Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Algaita Media, ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Bayan aljani Guzamu ya sauke su ne, Gimbiya Sharsila ta gudanar da sallolinta, yayin da ta ci gasasshen nama da madarar shanu ragowar guzurin Hashimar. Daga nan bayan sun kammala dukkanin abubuwan da suke yi ne suka shirya, inda suka nausa ya zuwa cikin dajin mutuwa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Tun farko-farkon shigarsu cikin jejin suka fara cin karo da ƙasusuwan bil'adama, sannan kuma jejin baya ɗauke da bishiyoyi da yawa, sai tsananin sahara ga matuƙar zafin rana tamkar ta fasa ƙwaƙwalwa. Sun ɗauki tsawon lokaci suna tafiya ba tare da sun ga ko da tsuntsu ya gifta su ba, haka suka ɗauki tsawon lokaci mai yawa suna tafiya. Har sai da suka kawo daidai gurin mararrabar da za ta kai su kogon da za su je su ɗauko takobin Saiful Haq. Isar su wannan guri ke da wuya sai suka tsaya suka yi cirko-cirko suna kallon junansu. Sadauki Zafar ne ya buɗe wata jakar fata da take rataye a bayansa, inda ya ɗauko tasawirar wannan daji. Nan take suka duba wannan tasawira, cikin ƙanƙanin lokaci suka gane hanyar da za su bi ta sada su da wannan kogo. Bayan sun gano hanyar sai suka bi ta, sun ɗau lokaci mai matuƙar yawa suna tafiya akan wannan hanya. Bayan sun yi matuƙar nisa sosai ne can daga nesa a gabansu sai suka hango ƙasa tana tsagewa. Zira ido suka yi sosai sai suka ga wasu halittu ne suke fitowa daga cikin wannan ƙasa masu kama da karkanda. Waɗansu kuma daga cikin waɗannan halittu dogaye ne masu ƙira kamar ƙirar raƙumin dawa, sai dai kuma jikinsu yana ɗauke da wasu ƙayoyi masu matuƙar tsini da tsayi. Ƙayoyin da suke jikin wannan halittu suna da matuƙar kaifi, sannan kuma ga shi kawunan ƙayoyin ya yi wani irin ja, sannan kuma ga su da masifaffen azababban dafi. Waɗannan halittu suna da matuƙar yawa, haka suka fito suka yi dandazo. Cikin wani ƙanƙanin lokaci suka kewaye su Sadauki Hashimar suna ta famar zaro harasansu tamkar igiyar wanki. Nan take gaba ɗaya jaruman suka zaro takubansu suka tsaya cikin shirin ko ta kwana, suna jira su ga abin da zai biyo baya. Gimbiya Sharsila ta koma bayan Hashimar ta rakaɓe cike da tsoro. Nan da nan waɗannan halittu suka tunkaro su Sadauki Hashimar a sukwane. Ganin haka ne ya sa Sadauki Hashimar ya sauri, ya suri Gimbiya Sharsila, ya zuga a guje tamkar wata walƙiya. Gudu Hashimar yake yi, bai tsaya ba. Wani ɗan ƙaramin tsibiri Hashimar ya tunkara tamkar wani ƙadangare. Ɗab ya ɗafe kan wannan tsibiri. Bai tsaya ko ina ba sai da ya kai kan tsakiyar tsibirin, sannan ya ajiye Gimbiya Sharsila. A daidai kan wannan tsibiri da Sadauki Hashimar ya ajiye Gimbiya Sharsila, babu komai a gurin idan ba rairai ba. Sadauki Hashimar ya aje ta da zummar ya juya, Gimbiya Sharsila ta sauri ta riƙo masa hannunsa. Tana riƙe masa hannunsa Sadauki Hashimar ya ji wani abu kamar an juna masa wutar nefa. Jiya yi wani irin zir-zir a hannunsa. Sadauki Hashimar ya juyo ya kalli Gimbiya Sharsila tare da tsirawa ƙwayar idanunta ido. Haka Sadauki Hashimar ya ci gaba da kallon idanun Gimbiya Sharsila. Sadauki Hashimar ya kai Gimbiya Sharsila kan wannan tsibiri ne domin ya aje ta ya dawo ya tunkari waɗannan abubuwa da suka fuskanta. Wani lallausan murmushi Gimbiya Sharsila ta sakarwa Sadauki Hashimar tare da faɗin, "Nagode hamshakin sadauki. Hamshakin sadauki mai abin mamaki, ina yi maka fatan alkhairi." Shi ma Sadauki Hashimar murmushi ya mata tare da faɗin, "Nagode sarauniyar kyawawa ta duniya, ina yi miki fatan alkhairi." Sadauki Hashimar na faɗin haka ya juya a guje ba tare da ya sake furta komai ba. Ko da zuwansa ya tarar da sauran sadaukai sun farma waɗannan halittu suna ta famar saransu. Haka dai suka ci gaba da saran waɗannan halittu, kowa yana nuna iya gwanintarsa ta sarrafa ƙarfi akan waɗannan halittu da suka taso musu. Waɗannan jarumai sun wanzu a tsakiyar waɗannan halittu suna ta faman saransu. Tsananin yadda suke ta fama da turka-turka da waɗannan halittu, idan ka ga yadda ƙura ta tarnaƙe a gurin, kai ka ce rundunar baƙaƙen aljanu ce ta sauka a wurin. Sadauki Hashimar da Sadauki Zafara sun kasance tamkar wasu shaiɗanu a tsakiyar waɗannan halittu, irin yadda suka rikice suke ta ƙuntata waɗannan halittu da sara.
Banda ƙarar sara da suka tamkar masu sassabe, babu abin da kake ji a cikin wannan ƙura da ta tarnaƙi. Yanayin yadda su Sadauki Hashimar suke sare waɗannan halittu suke zubewa tamkar masu sarar auduga a gona. Amma wuya ta wuya, tsanani ya yi tsanani. Saran waɗannan halittu suke ta yi, amma tamkar ana ƙarawa halittun yawa, domin kuwa sai ƙaruwa suke yi. Babban abin tashin hankalin shine idan wannan halitta ta kai duka aka samu akasi bata samu ba, idan ta sami ƙasa sai ka ga ƙasar ta dare gida biyu. Ganin wannan al'amari ba ƙaramin firgitar da su Sadauki Hashimar ba, hakika sun tsorata ainun da irin wannan ɗabi'a ta wannan halitta. Hakan ne yasa suka sanya taka tsantsan mai matuƙar yawa tsakanin su da halittun, domin gudun kada a samu akasi wata halitta ta sami ɗaya daga cikinsu. Su Sadauki Hashimar sai da suka shafe kimanin sa'a 2 suna tafka baƙin gumurzu da waɗannan halittu, amma ba su samu damar ƙarar da waɗannan halittu ba. Illa ma sai gani suka yi tamkar waɗannan halittu ƙara yawa suke yi. Hakan ya sa jikin sadaukan ya fara sanyi, inda suka tsorata da halin da suke ciki. Nan da nan sadaukan suka canja salo, inda suka fara ja da baya da zummar su canja hanya. Ko da halittun suka ga alamun sadaukan sun gaji, su kuma suka ƙara matse su, suka ƙara takura su. A haka dai suka takura musu suka hana su wali. Da wannan salo da waɗannan halittu suke yi ne suka samu nasarar kaftawa Sadauki Amfal cizo a cinyarsa. Sadauki Amfal ya saki wata iriyar muguwar ƙara mai razanarwa tare da firgitarwa a cikin tsananin dokar dajin. Hakika hankalin sadaukan ya yi matuƙar tashi, hankalinsu ya dugunzuma da ganin wannan al'amari. Ko kafin Sadauki Amfal ya yunƙura ya yi wani abu, nan da nan waɗannan halittu suka yanyame shi suka bi shi da cizo. Kasancewar suna da yawa kuma suna famar cizonsa ko ta ina, kafin wani lokaci har sun kai shi ƙasa. Ganin halin da Sadauki Amfal ɗin ya shiga ne ya sa Sadauki Hashimar ya falfalo da gudu domin ya kawo masa ɗauki. Cikin tsananin fishi da fusata Sadauki Hashimar ya zare takobinsa ya ci gaba da saransu ba ji ba gani tamkar an aiko shi. Kafin ka ce menene wannan, saboda tsananin saran da Sadauki Hashimar yake musu, tuntuni waɗannan halittu suka watse. Idan ka ga yadda Sadauki Hashimar yake tsarge su da takobi tamkar takarda, haka Sadauki Hashimar ya dinga kaɗe waɗannan halittu, waɗansu su suka gudu, wasu kuma suka mutu a wurin. Ko da Sadauki Hashimar ya ƙaraso kan Sadauki Amfal, sai ga nan da nan har Sadauki Amfal ya baƙunci lahira. Kasancewar waɗannan halittu sun fasa masa cikinsa, ‘'ya'yan hanjinsa sun fito waje. Ganin wannan ɗanyen aiki ne ya sa Sadauki Hashimar ya hasala, zuciyarsa ta yi matuƙar ɓaci, idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir. Ɗan ƙaramin takadiri da Sadauki Hashimar ya tsaya a kan Sadauki Amfal, nan da nan sai ga waɗannan halittu sun sake dawo musu. Hakan ne ya sa Sadauki Hashimar ya hasala ya canja salon yaƙi. Sadauki Hashimar ya ci gaba da tashi sama tamkar wani tsuntsu, inda ya farma waɗannan halittu. Da zarar Sadauki Hashimar ya kai musu sara da takobinsa, sai tsarge guda huɗu zuwa guda biyar a lokaci ɗaya. Nan da nan fa sai kasuwar ɗaukar rai ta fara ci, jini kuwa ya fara fantsama a cikin wannan dokar daji tamkar an ɓalle teku ko kuma kogin jini. Ganin irin yadda Sadauki Hashimar yake yi musu ta'adi, ya sanya halittun dandoli suka tsere suka fantsama a cikin daji domin tsira da rayuwarsu. Kafin ka ce uffan, waɗannan halittu sun ɓace a cikin wannan dokar daji. Sadauki Hashimar ya tsaya kan gawar Sadauki Amfal yana mai zubar da ƙwalla tare da tunani ɗauke da baƙin ciki a cikin zuciyarsa. Tsayawa Sadauki Hashimar ya yi yana kallon gawar Sadauki Amfal tare da tuno kalamansa na ƙarshe a daidai lokacin da suke ƙoƙarin shigowa cikin jejin. Bayan sun kammala cin abinci, Sadauki Amfal ne yake gaya masa cewa, "Ni fa tafiyar nan ba a san raina nake yin ta ba, kwata-kwata raina baya son tafiyar nan." A inda Sadauki Amfal yake gaya wa Sadauki Hashimar cewa, "Ba don komai na tsani wannan tafiyar ba, sai don komai yawan dukiyar da za a bamu to sai ta ƙare. Wahalar da take cikin wannan tafiyar hakika ta fi yawan dukiyar da za a bamu. Abin baƙin cikin da ke cikin wannan tafiyar shine idan mutum ba shi da nisan kwana sai ka ga ya mutu. Babban abin da yake damuna shine kada sai mun yi nasara a wannan tafiyar kuma Sarki Hantaru ya yaudare mu ya hana mu komai. Ka san halin shi, ka kuma san shi ba ƙaramin aikinsa ba ne, sai mun kammala komai ya yaudare mu sannan ya hana mu dukiyar da ya mana alƙawari."
Wannan su ne kalaman ƙarshe da ya gaya wa Sadauki Hashimar a daidai lokacin da suke cin abinci. Sadauki Hashimar na gama tuno waɗannan kalamai nasa, wata ƙwalla mai tsananin zafi ta suɓulo daga cikin idanunsa. Muna roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da su riƙa taimaka mana da comment da liking. Wannan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke sakawa. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.